Cewar zan rayu bayan babu ke. Farida, ke ce sinadarin ci gaba da rayuwata. Ki ci gaba da bawa hanta ta jini don rayuwata ta inganta kuma ta ci gaba mu amfanin rayuwarmu.
Abdul kenan. A har kullum ina ɗaukar kaina tamkar mata aure. Bana ɗaukar kaina a matsayin cewar ni budurwa ce. Kuma ina son dan Allah ka daina irin wa'innan maganganun. Saboda ni da kai mun zama tamkar miji da mata, haka nake ji. Abin da ya rage kawai a shafa fatiha. An kawo kuɗi, an sa rana. To kuma me kake ci na baka yana zuba?
In abin da nake jira, in na ga an ɗaura aure an kai ki ɗakina shine kawai abin da nake jira. Kin san fa ana cewa a bar ya huce shi yake kawo rabon wani. To ni ma so ke in barin ya huce rabon wani ya shigo? A ba zai yiwu ba.
To ai rabon kwaɗo baya hawa sama.
A to ni ma dai ya hau wannan rabon sai ya faɗi.
Mijina kenan. Ina ji a jikina idan Allah ya sa muka yi auren nan, to insha Allahu 'yan biyu za mu haifa ni da kai.
Kai, ai ko tunanina da naki ya so ya zamto iri ɗaya. Ni ma kam so nake idan mun yi aure ki haifa mana ƴan biyu, amma fa ni wake da shinkafa nake so. Kada ki haifa min wake zalla kuma shinkafa zalla. Kin gane?
In ci wani abu.
A ba sai kin ce ba na gane.
Au, na manta Anti Jamila za ta zo gida haihuwa. Kuma idan ta zo ba ta tafi ba har sai ta haihu. Don haka yanzu tashi zan yi in je in ci gaba da gyara mata ɗakin da za ta sauka, daman ina cikin gyaran na taho.
Shine kika baro aikin da zaki yi wa anti shine kika ta wannan? A to gaskiya da ni za a je a yi aikin nan. Ki tashi mu je gidan in raka ki ki gyara anti gurin da za ta zauna.
Ni ka san ina tare da kai, bana son in motsa ko nan da can.
Ai shi sa na ce miki mu je gidan ma gaba ɗaya.
Mu je tare a yi aikin.
A'a, mu je dai in raka ki.
Mangwaron nan da kika bani sabo ne.
To malam, yanzu goro tsada yake. Tsohon goron tsada yake.
Kuma kin san dai ni bana cin sabon goro.
To ai ɗan ƙanƙan na baka dan dai ka ji ɗan daushi daushi a bakinka.
Ai shi ne kawai na ji baki na yayi wani iri kamar an ɗaure min baki da igiya.
Ba komin kafa ta kaso.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alaikum salam. Farida.
Farida kenan.
A'a. Kada a ce anti ta zo.
Ta zo tun ɗazu tana ta buga wayarki, tana ta buga wayarki, bata same ki ba, ina kika je ne?
Wallahi umma na manta na ajiye waya a cikin ɗaki kuma sai na sa waya a silent.
Ya haka ne, to kuma da na ji gurminta ma irin zuzu ɗin nan dan ba a cikin ɗakin nake ba.
Ai na sa ta a silent ne shi yasa. Tana ina yanzu antin?
Eh, tana ɗaki.
Tana ɗaki?
Tana ɗaki.
Kai amma dai wallahi.
A'a. Tsaya, tafi a hankali. Kin san mai tsohon ciki ta kwanta tana huta, haka ki je ki waɗa kanta. Tafi a hankali.
Allah sarki.
Malam.
Yaran nan sun shaƙu.
Eh wallahi malam.
Shaƙuwar tasu ta kai matuƙa.
Malam, tarbiyyar mu ce fa. Mu ba mu nuna musu bambanci ba, saboda haka gashi nan har sun girma. Kuma mu kuma wannan Allah i bata mijin aure.
Allah, Allah na roƙe ka, Allah kawo mana ranar da za mu ga auren wannan yarinya ita ma Allah kawo mata, Allah kawo mu ranar.
Tarbiyyar mu ce. Amin. Allah i bata mijin aure. Allah i musu albarka.
Albarka. Amin saboda arzikin Annabi.
Allah ya bata inda za ta huta, mu ma ta hutar mu wallahi.
Amin saboda albarka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Abdul kenan. Ka ce har ka dawo yau.
To aikin san aikinmu na direbobi, kuma na faɗa miki cewa ni aiki na a wannan gidan kawai in na ɗauki mota zan kai yara makaranta, in suka tashi kuma in je in ɗauko su. Amma duk ranar da na tashi na tabbatar da yaran ba za su je makaranta ba, ajiye mukullin nake kawai in shiga harkokina. Musamman ma da na tabbatar da cewa idan na ajiye mukullin zan zo in ga tauraruwar mata.
Abdul kenan. Ni ma ina nan dai ina ta maka addu'a. Allah Ubangiji ya canza maka aikin da yafi wannan, wanda mu ma za mu samu motar nan taka ta kanka, ka huta da kai wasu ana biyan ka. Abdul, insha Allahu na tabbata Allah zai musanya maka da mafificin alkhairi.
Farida, wallahi da za ki bincika zuciyata, ko in ce da wani ɗan adam yana iya kallon abin da ke cikin zuciyar ɗan adam, da za ki sha mamaki.
Da mutum ɗan adam zai iya raba ransa guda biyu, ya ɗauki rabi ya ba wani rabi. Farida, zan ɗauki rabin raina in ƙara miki. Ki ƙara da naki ran domin kawai ki ci gaba da rayuwa mai amfani.
Abdul, da za a waye gari a ranar gobe alƙiyama a ce aljanna ta mutum ɗaya ta rage kuma muna tare ni da kai. To da Abdul zan iya haƙura kai ka shiga. Ni kuwa na san Allah ba zai taɓar da ni ba saboda irin son da nake maka Abdul. Abdul, ina son ka so ba zan iya misalta shi da komai ba Abdul, son da nake maka.
Ah, ai gaskiya ne Farida. Wallahi daga rana irin ta yau, ko in ce daga wannan lokacin, ba zan kuma jayayya da ke ko in ce musu akan ƙaunar da yake mun ba. Waɗannan furtan naki ko in ce waɗannan kalaman naki ma sun wadatar.
Abdul kenan. Ah? Kaga Umma ce take kira na a waya. Maybe anti ta haihu. Hala Umma? Eh, gani nan. A'a. Wayar kun dawo gida ma? To. To Allah ya raya, gani nan nima insha Allah. Tab gaskiya. To shikenan Umma, gani nan nima. Gaskiya ne. A'a. Anti Jamila an zama mai jego. To gani nan insha Allah ni ma Umma. Eh, gani nan. Aha. Kai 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 Abdul. Anti Jamila ta haihu.
Alhamdulillah. To, me ta samu?
Ta samu ɗa namiji.
Alhamdulillah.
Ka ji ikon Allah, wai har an sallame su yanzu wai suna gida ma. Gashi ni kuma ina ta ƙoƙarin tafi asibiti.
Ko da ke ba fa zan yi mamakin a ce har an sallame sun da gida ba saboda fa mun daɗe tare.
Yanzu abin da za a yi, ina ganin ka tare min abin hawa mana ko kuma mu tafi tare da kai. Ni ba zan tafi ba sai da kai gaskiya.
Ai kin zama mai jego. Dole tare miki abin hawa.
Anti. Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki yi haƙuri, ki haƙuri, ba komai. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Mata addu'a, yi mata addu'a, ki mata addu'a.
Wayyo anti. Anti.
Farida. Ko biyu ‘ya'ya mata Allah ya bani, ko kaɗai yanzu gashi Allah ya ɗauki ran ‘yar uwarki Jamila.
Haka ne.
A dalilin Jamila muka samu wannan gida da muke zaune a ciki, kuma muke ci muke sha. Gashi Allah ya ɗauki ranta. Darajar Jamila mun samu kula sosai daga mijinta, gashi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi abarsa. Yanzu kuma Allah ji kan Jamila, Allah ji kanta.
Farida, ‘yar uwarki ta haihu, Allah ya mata rasuwa. Amma Alhaji Aminu yana da buƙatar wanda za ta duba masa yaronsa a kusa da shi. Me kika gani?
Amma ina ganin ni zan ɗauke shi in Allah ya yarda zan kula da shi. Insha Allah.
Kin sani hakan zai ci gaba da ba Alhaji Aminu damar ci gaba da taimaka mana. Amma me kika ce?
Baba, ya zan yi da Abdul? Ka manta da Abdul baba. Baba, ka san auren mu fa lokaci kaɗan ya rage.
Farida, muna sanar da tarayyar ku da Abdul, amma ke kanki shaida ce. Rashin damar Alhaji Aminu za mu shiga matsala. Ke ma kin sani shi kansa Abdul ɗin yana buƙatar taimako.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abdul, ka yi haƙuri Abdul. Ba mu yi haka ba ne don musguna maka ko kuma nuna fifiko a kanka. Abdul, ka san halin da muke ciki. Ka san halin da muke ciki. Mun san kai ɗa ne mai ladabi da biyayya. Ka ɗauke mu tamkar iyayenka, to mu iyayen naka ne. Ka yi haƙuri. Ka san halin da muke ciki.
Babu komai baba. Allah ya sa kan shi alheri.
Ka yi haƙuri.
Abdul.
Abdul, ka sani idan ba ita yarinyar nan ba, babu wani wanda zai kula da jaririn nan fiye da yadda muke so. Ka yi haƙuri.
Baba, zan koma.
Ka yi haƙuri Abdul.
Abdul. Abdul.
Farida, ki yi ƙoƙari ki bi maganar iyayenki. Ki sani har yanzu ban tabbata a matsayin mijinki ba. Matsayin saurayi da budurwa muke. Ba ki da kamar iyayenki Farida. Ba ki da kamar iyayenki Farida. In har kina son farin cikin iyayenki, ki bi maganar iyayenki.
Abdul.
Farida, wallahi daidai da minti ɗaya ba na ganin laifinki akan wani al'amarin. Na tabbata kina so na. In dai kina son farin cikin iyayenki, dole ki bi umarnin iyayenki. Iyayenki sun riga sun yanke hukunci a kanki. Dan Allah Farida, kada ki bijire iyayenki in dai kina son ki cika da imani. Amma ina son ki sani, wallahi ko da ina kwance a cikin kushewata ina ƙaunar ki Farida, zan haƙura da ke ne kawai sakamakon cikar wurin iyayenki.
Allah Abdul, ka yi haƙuri.
Farida, na san Iyayenki sun shiga cikin rayuwarki, sun tsangwama wa rayuwarki, sun takura wa rayuwarki. Amma kuma baki bijire musu ba, kika karɓi buƙatarsu ba don ranki yana so ba, ba don kina son wannan hajar da suka kawo miki ba. A'a, saboda biyayya da kuma neman aljanna. Allah ya saka miki da alheri. Ki sani, wallahi ba zan takura miki ba, kuma wallahi zan ririta ki, zan riƙe ki amana, zan yi miki duk abin da kike buƙata. Fatana shine ki cire duk wani waswasi na damuwa da ke cikin zuciyarki. Ki yadda da ƙaddara wadda ta riga fata. Mu zauna lafiya a matsayin mata da miji. Idan kika yi haka, kika kula da jaririn nan da ke hannunki, kika kula da shi, kika tarbiyyantar da shi yadda nake so, irin yadda nake kwaɗayin tarbiyyar gidanku, wanda shine dalilin da ya sa yau kika shigo gidana muke zaune da ke a yanzu a matsayin mata da miji. Idan kika yi haka, wallahi kin gama min komai, Farida. Don Allah ki cire duk wani tunani da damuwa da ke cikin ranki. Mu bi hanyar gaskiya ko ma tsira gaba ɗayanmu. Na yi miki alƙawarin zan zama miki mai adalci kuma nagartaccen miji wanda yake kula da duk wata damuwa ta matarsa. Farida, ba na son ki aikin fari bare na baƙi a cikin gidan nan. Shi yasa na tanadar miki da 'yar aiki wadda ta iya duk wani abu da mace take buƙata a cikin gidan miji na aikace-aikace. Daidai da girki, gaya mata kawai abin da take so. In ba ta yi daidai ba ki mata gyara. Za ki ji daɗin zama da ita. Zan ƙara maimaita kaina. Wannan jaririn yana daga cikin dalilin da ya sa yau kika shigo gidan nan. Don Allah, don Annabi, ki taimaka min, ki tarbiyyantar min da shi yadda kika samu tarbiyyar gidanku. Idan ina kallon ki, ina kallon ki tamkar ina tare da yayanki ne. Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Don Allah, Farida, ki taimaka min mu zauna lafiya da ke. Me zama na mata da miji a cikin gidan nan. Don Allah, don Annabi. Zan tashi in koma ɗakina. Zan je in kwanta. Ki kwanta, ki bacci, ki kuma cire duk wata damuwa da ke fuskarki, da ke kuma cikin jikinki, don Allah. Sai da safe.
Hajiya, an daka kuɓewar.
To, kin daka kifin nan?
A'a, ai baki ce na daka da shi ba.
To dan Allah yanzu maza ki je ki daka.
To.
Dan Allah ki daka yanzu fa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yau sannu. To ya baby?
Gashi yana lafiya.
Very good. A haba. Ki ji da raino mana. Jakan ma saboda ni na fi kowa lalaci. A'a, na yafe miki wallahi. Abinci fa?
Yanzu za a ƙarasa insha Allah zan kawo yanzu.
Bara in shiga ciki ko?
Yawwa, ni ina so in tambaye ka da wai me yasa baka zuwa wajen aiki kwana biyu, abokina?
Gaskiya mutane suna da matsala. Wani ne ya gaya maka cewar bana zuwa gurin aiki?
Wallahi ba wanda ya gaya mun, kawai na fuskanci yanayinka ne, ba haka na saba ganin ka ba.
Babu komai, duk da na san cewar gaskiya yawaita ganya da za a yi ina zama a nan za a laƙanta abin da cewar Farida ta riga ta aure, shi sa kawai daga baya ya saka na dawo.
Ni fa da na ji, ni kaina na kawo wannan tunanin saboda yarinyar nan ta yi aure. Shine yasa. Kai ga 'yan mata nan kala kala, kawai ka share ta, ba mamaki tana can suna ta shan soyayya su, kai kuma ta bakka da tunani.
Ai ko ɗaya ba haka ba ne. Ka san yanayin aikin na ne ya riga ya canza. Shi mutumin da nake aiki nake ɗaukar 'ya'yansa ina kai su makaranta kuma in ɗauko su. To shi ne ya samu canjin gurin aiki ya bar garin. Amma banda wannan ni ba wani abu ba ne ya hana ni zuwa gurin aiki. Dan ko yanzu aiki zo ko wani iri ne a shirye yake dan karɓa. Na san zaman haka ba shi da daɗi.
To shikenan, shi dan baya nan sai ka ƙi ka nemi wani aikin ma, duk ga ayyuka nan kala kala. Ƙwara ka nemi wani aikin kawai.
Ba komai, na gode.
Wallahi ƙwara ka nemi wani aiki.
Zan nema insha Allah. Na gode sosai.
Ba komai, bara in wuce. Bara in je in ga Garbati ko yana nan.
To ba damuwa.
Wajen biya wannan.
Sufari da manya, ina da fata dai da mutumin ake wannan chatin din, don wannan dariyar ba kowa ake wa ita ba.
Wallahi anti da shi ne. Dan har ma ya ce in miƙa masa gaisuwa ga antinsa.
Kice ina amsawa, kuma na masa alƙawarin in dai ina raye to auren nan da shi za a yi insha Allah.
Antina kenan.
Na lura dai kina son shi sosai. Kuma ni kaina na yaba da hankalin Abdul saboda ba shi da wata matsala.
Anti, kin san ma me kuwa? Wallahi anti ina son Abdulbasi fiye da yanda kike tunani anti. Saboda ni a rayuwa yanzu duk abin da zai nisanta ni da Abdulbasi, wallahi anti bana son sa. Abin da kwa zai kusanta ni da shi, shi nake buƙata. Dan ni ji nake an halarci zuciyata ne kamar dan mallaka masa ita.
To ai haka ake so dama, idan kana soyayya da mutum to ka so shi domin Allah kuma ka so shi da gaske. Wannan shine zai sa za ki ga duk tsananin da aka tsinci kai a ciki, duk wuya duk daɗi, to ana tare ba za a rabu ba. Wannan shine soyayya ta amana. Kuma ni kaina ina jin daɗin yadda hankalin ke tsaya a gurinsa kawai.
Haka ne anti, abin da baba yake cewa har kullum yana ganin mutuncin shi, yana daɗa girmama shi, ya mai da shi mahaifinsa. Wallahi anti kullum maganar baba kenan a kansa. Allah ka sa idan mun yi aure ni da Abdul kamar yadda kuke zaune da ke da yaya, mu ma mu zauna haka, mu ma mu sami ƴan biyu.
Insha Allah haka za ku yi, ke dai ki dinga ɗaukar ɗabi'una duk abubuwan da nake yi. Kin san shi zaman aure sai haƙuri.
Insha Allah anti. Ka anti ƙara kyau kike wallahi.
To ya zan yi, kin san an kusa sauka?
Anti na kenan.
Farida sarkin soyayya, to a ci gaba.
To anti yanzu me zan ɗan yi miki?
Ni ma bari zo in yi wa nawa mijin chatting ɗin ce masa yayi.
Amarya ba kya laifi. Cewa ne zan fita sai nake son ki zo in ji ko akwai abin da kike buƙata.
Ba abin da nake buƙata, komai da akwai shi. Sai dai yaron nan ne tun jiya yana ta faman atishawa. To shine na ga ya kamata mu kai shi asibiti saboda a duba shi.
To, kai Allah ya sauwaƙe. Kuma kin san rashin lafiyar yaro, kai. To yanzu abin da zai faru, bara in sauri in je ofis. Idan na je, kawai zan ba da wani saƙo ne, sai in juyo sai in zo in kai ku. Wallahi ban da driver yanzu. Tun da driver na ya rasu wallahi na kasa yin driver. Ba na son a kawo min driver irin na garin nan, ganganci ne da su. To amma na sa a samu min driver musamman ma daga Kano. Amma dai tunda abin ma ya zo da haka zan takura yanzu sosai domin in ga.
Yawwa Abdulbasi. Eh, wannan shine abokin nan na nake gaya maka. Na bashi labarin abubuwan da yake ciki. To sai yake gaya mun akwai wani mai gidansa yana neman wanda zai mai aikin, amma fa ba a garin nan ba ne ba.
Yawwa, ka gane ko? A mai gidanmu ne yake son direba. Kuma direban da ake so dole sai zama ɗan indijin ɗin Kano, ɗan cikin ƙwarai Kano. Sannan kuma mai hankali mai nutsuwa. So an yi bincike an gano cewa dukkanin wanda ke tuƙi a Kano to ya ƙware ya iya. Saboda haka in kana ganin za ka yi, to alhamdulillah sai a ba takardunka a miƙa masa, sannan kuma da cinka da shanka da gurin kwananka dukka za a ɗauki nauyinsa. Amma me ra'ayinka? Kuma wallahi mutum na da kirki, in ka bi shi a hankali za ka mora, domin gaskiya ma muna cikin kuma muna mora.
Babu damuwa. Zan yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ba matsala. Ai shikenan.
Alhamdulillah. To ni abin da shi zan koma.
Ai abu ya samu.
Mi waya sai a turan takardun.
Ba matsala. Ba matsala. Ka fito da takardun gobe da safe.
Kuma shi ya turan takardun ko yanzu.
Idan zan wuce za mu zo sai mu wuce tare.
Ba damuwa.
Ba matsala.
Na gode sala.
Ni ma wucewa zan yi.
Ba damuwa, na gode.
Za mu wuce.
To, yaya sunanka ka ce?
Sunana Abdulbasi.
Abdulbasi. Kai, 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 kai. To albishirinka. Sunanka babban suna ne a gurina. Suna ne wanda ba zan iya ƙara maimaita shi ba a gabanka. Sunan malamina ne wanda nake ji da shi. Allah ya sa ka gaji mai sunan. Wato dalilin da ya sa na saka aka turo min kai tun daga Kano domin ka zo kai min tuƙi a matsayin direba bai wuce dalilai biyu ko uku ba. Dalili na farko shine duk direban da ke Kano za ka same shi ya iya tuƙi. Na biyu, za ka same shi yana da ladabi da biyayya da kuma kiyaye dukkan wasu matakai na tuƙi. Na uku, za ka same shi da amana. Wa'yannan dalilan su suka samun kwaɗayi a cikin zuciyata na cewa sai an samar min direba daga Kano. Sai na ci sa'a duk abin da nake nema a labaranka da nake samu duk ka haɗe su. Ina maka murna. Sannan kuma ina maka fatan alheri, Allah ya sa ka riƙe aikinka hannu biyu a gurina. Mu daɗe muna morar juna. Kawai 'yan sharaɗan da zan baka ba za su fice ɗaya ko biyu ba. Ni dai iyakacinka idan ka ɗauke ni ka kai ni ofis da safe, za ka dawo gida idan akwai aiki ko kuma madam za ta je unguwa ko ma asibiti, za ka tuƙa ta ka kai su ka kuma dawo da su. Sannan kuma sai ka yi haƙuri da ita saboda mace ce wadda ba ta son magana. So da Allah ina son a kiyaye. Fatan za a kiyaye.
Eh, insha Allah.
Allah ya sa mu dace. Akwai wani abu ne?
A babu.
Babu?
Babu.
So mu je ko?
Talatu. Na'am. Kun ga ɗan riƙe min shi?
To.
Zan je ban ɗaki. Yanzu.
Assalamu alaikum.
Abu alaikum salam.
Shigo malam, shigo, shigo, shigo.
Sannu da zuwa.
Yau sannu.
Yawwa.
Ah, tana ina?
Ta shiga ban ɗaki yanzun nan.
Ok, to. A gaskiya wanka kam za a daɗe. Ah, malam, ka je kawai ka koma ɗaki. In ya so ko da zuwa anjima ne, sai in zo in haɗa ku ku gaisa ko?
Na gode da
Malam, malam. A'a.
Salamu alaikum.
Ashe ba daɗewa za ki yi.
Ba daɗewa zan ba, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. To baki shiga wankan ba kenan.
Wanka na shiga, na ji kamar magana kake, shi yasa na ce bari in dawo in gani tunda na ji maganar ka.
Oh, wallahi sabon direban da na sa aka kawo ne, shine na so ya zo ya gaishe ki, ki san shi, shi ma ya gane ki saboda zuwa asibiti ko kuma unguwa idan fa kina so kenan.
Ai da ka bar shi ma ba sai mun gaisa ba. Na san wata ran ai ba a haɗu tunda ana tare.
Ana ma kuma gida ɗaya?
To ka gani?
Kawai dai babban abin shine babu yadda za a yi yaro dole sai ya zo ya gaishe da uwar ɗakinsa. Wannan maganar lazim ce. Eh, ba wai dan wai wani abu ba.
Gaskiya ne. Haka ne, to ni yanzu bari in shiga wankan. Dama wanka zan shiga.
To maza, ai wanka da kyau. Malam, malam, malam. Ka fito. Tunanin me kake yi ne? Ina ta magana tun daga can baka ji ni ba.
A ina ɗan yin tilawar Kur'ani ne a cikin wayata.
Ah, yayi kyau, yayi kyau. Mu je ka kai ni ofis sai ka dawo ka zo ka kai iyalina asibiti ko?
To.
Mm.
Wai direban nan bai dawo ba ne har yanzu?
Eh, yanzu na leƙa bai dawo ba.
To To ni so nake sauri ya dawo wallahi, saboda kin ga so nake mu je asibitin nan. Idan ba mu je da wuri ba na tabbata ba za mu samu abin da muke so ba.
Gaskiya ne.
Talatu, kin ga da Allah je ki ga wa yake buga ƙofar nan, ni zan je in ɗauki waya, na ji wayata tana ringin a cikin ɗaki. Ki gano mana waye.
To, ka dawo?
Eh, na dawo.
To, bari a je a gaya mata.
To shikenan.
Anti! Anti! Anti, direban ya dawo.
Salamu alaikum. Umma, ina yini? Lafiya ƙalau wallahi. Lafiya alhamdulillah. Wallahi lafiya ƙalau muke Umma. Shi ma yana nan ƙalau. Sai dai mura yake ɗan fama da ita. Eh, wallahi mura yake fama da ita. Yanzu ma nake jiran direba zai zo ya je ya kai mu asibiti domin a duba shi. Eh. Allah sarki Umma. Wallahi lafiya ƙalau Umma muke. Lafiya ƙalau. Eh. To shikenan Umma. Shikenan. Na gode Umma, na gode. Ina baba? To dan Allah Umma a gaida min shi sosai. A ce ina gaida shi. Eh, to shikenan Umma, na gode. Aha. Ni abin da na biyo jakan nan ne, na manta na bar ta a mota.
Ai anti, tunda na ga kin ajiye jakan nan a gefe, nake tunanin za ki iya manta ta. Kuma kin ga direban nan ɗan amana. Yanzu nan in miƙo mini in ka miki.
Ashe kin karɓo. Amma gaskiya za a daɗe ba a samu mutanen kirki irin wannan ba. Inda wani ne ya ɗauki wannan jakar, wallahi ba zai bani ba, sai ya ce ma bai ganta ba. Amma kin ga da yake mutumin kirki ne. Kai.
Ai anti, direban nan kullum yini yake idan ya fi tsakon shi yana jin karatun Alkur'ani. Babu ruwansa, inda ke ma yake babu ruwanki haka yake, mutumin kirki ne.
Allah sarki.
Assalamu alaikum. Hauwa kenan. Har yanzu tunanin ne? Tunanin kike yi?
Malam, ba zan iya barin tunanin wannan yarinya ba Jamila. Yarinya mai ladabi mai biyayya tana bin mu tana bin wani namu.
Kuma ina ganin kamar ni zan mutu in bar Jamila. Sai ga Jamila ita ta mutu ta bar ni. Malam, ya za ka ce in daina tunanin Jamila?
Tsarin mutane kenan.
Malam, ba zan iya daina tunanin Jamila.
Tsarin tunanin mutane kenan. Tsarin Allah ya bambanta da na da wannan. Allah shi ke yin yadda ya so a koda yaushe, shi ke rayawa kuma shi ke ɗaukewa duk lokacin da yake so. Saboda haka ina son ki daina tunanin nan, ki daina saka wannan tunani, dogon tunani a cikin ranki. Ki rage wannan tunani.
Malam, ba zan iya ba. Ba zan iya daina tunanin Jamila ba.
In ko ba haka ba zai jawo miki hawan jini. Ina gaya miki wannan, Hauwa.
Malam, tunanin nan ba zan iya daina shi ba sai dai in tawa ta zo. Ba zan iya daina tunanin wannan yarinya Jamila ba sai dai in tawa ta zo.
Ce a hannuna duk abin da ya same ki Allah ba zai ƙyale ni ba. Sai ya min tambaya. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Me ya faru?
Labari nake samu yanzu. Saurayin da za mu yi aure da shi a da. Aka ce min an neme shi ba a gan shi ba. Shi ne nake tsoro kada Allah ya kama ni da laifi. Tunda sanadiyata ne.
Baki zalunce shi ba. Allah ba zai kama ki da laifin nan ba. Saboda dama tintini ya rubuta cewar ke ba matarsa ba ce. Dan Allah, dan Annabi ki bar wannan maganar. Dan Allah, dan Annabi ki cire ki sa salama a cikin zuciyarki. Haba, duk kin ɗaga min hankali? Yanzu ji baby. Yana ta bacci a kansa. Da Allah, da Allah ki bar wannan magana. Ki bar ta da Allah.
Alhaji, dama na zo ne akan abin da ya faru. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Na tabbata idan iyayena suka ji wannan abin za su yi matuƙar ɓata mani. Kuma na san ka ɗauka min alƙawari da cewar za ka rufe dukkanin damuwata.
Banda abinki Farida, wallahi tallahi ko ɗaya ban ɗauki wannan maganar na saka ta a cikin zuciyata ba. Abin da ya dame ni daban, wato jaka ce nake nema. Hankali na ya tashi sosai ban ganta ba, shine kika ga na shiga ɗaki ko ban sani ba na manta ta a cikin ɗakin ki. Idan na gaya miki abin da ke jakan nan, ke kanki hankalinki sai ya tashi. Wato ranar nan kin ji ni ina waya da wasu mutane da za a turo da kayansu. To kayan nasun ya zo, takaddun suna ciki kuma sai da wannan takaddun zan iya zuwa in yi claiming ɗin kayansu. Kin ga idan babu takaddun nan, kaya sun salwanta kenan. Ɗaya kenan. Na biyu fa akwai kuma takaddun na muhimmai na har da passport ɗina yana ciki. Dole hankali na ya tashi. Amma ko ɗaya ki daina zargin cewar ko wannan a'a la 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 da Allah ki bar wannan magana.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi nake ta tayi wallahi.
Bari in shiga daga ciki in sake duba ko Allah zai sa a ga takardun naka.
To a dai a ƙara ba a san inda sa'a take ba, amma don Allah ki ci gaba da summa inna alaina bayana, summa inna alaina bayana, summa inna alaina bayana. Faɗi miji.
Summa inna alaina bayyana.
Yawwa Farida, yawwa.
Bari in je.
Insha Allah. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Malam. Alhamdulillah. Malam ina ga jakan nan?
Ai yallaɓai, shekaran jiya ne da kai baƙin nan ku zauna da su a nan farfajiya?
Eh.
To a nan ka tashi sai ka bar jakar. To kuma na yi ƙoƙarin idan ka fito in baka sai kuma baka fito ba. Daga nan Allah ya waye da safe na yi sallama na ce a ko kana nan, sai aka ce ai ka wuce Legas. To shine sai na samu labarin ka shigo, na ce to bari in kama ka.
Wallahi haka ne. Allah ya maka albarka. Allah kuma ya saka da alheri.
Wato mai sunan malam, yadda ka faranta min rai, Allah Ubangiji ya faranta maka naka. A'a. Na malam, ka je. Eh, sai na fito zan neme ka, kaji?
Alhamdulillah.
Kin ga sirrin summa inna alaina bayana ko? Har ta fito ko? Na gaya miki.
Alhamdulillah. Kai, amma na ji daɗi sosai.
Alhamdulillah. Ke kika ji daɗi ko ni na ji daɗi? Relief.
To, wa ya kawo maka kuma?
Kin san waye kawo jakan nan?
A'a, sai ka faɗa.
Malam, direba.
Shi ya kawo?
Wallahi shi kawo, wai ashe na manta ta lokacin da na zauna ya zo zai bani, aka ce na tafi Lagos, dan bai san na tafi asuba da kin san na fita.
Haka ne, gaskiya wannan direban mai amana ne. Ashe haka yake da amana? Kai, amma wannan mutumin kirki ne.
Mutumin kirki kam, ai kina kallon sa kin san cewar ba a banza ba. Ai duk mai wannan sunan. Haba, Allah dai ya saka masa da alheri.
Ai yanzu dai ba zan iya zaman nan ba.
Dan Allah, to ina zaki?
Ba ni je in kawo maka ruwa ka ɗan sha don na ga gaba ɗaya jikin naka ne sai a hankali kai ma. Kawo maka?
Eh, maza.
To bari na je.
Eh. In biyo ki kai mu sha tare ko? Malam, ina so in jaddada maka farin ciki na game da halayyarka a cikin gidan nan da kuma rayuwarka da na kula da ita gaba ɗaya a dunkule. Wato na same ka mutum mai amana, gaskiya da kuma biyayya. Ina taya ka murna don a cikin mutum 100 bai fi ka samu mutum biyu ba. Wannan hali ne da za ka ƙara jajircewa ko kuma ƙara riƙe shi hannu biyu ba riƙon sakainar kashi ba. Alhamdulillahi. Na sha jarraba ka a lokuta da dama, amma wallahi malam duk sai da ka tsallake wannan jarrabawa da na dinga yi maka. Sai dai in ce Allah ya bar mu tare. Sannan kuma ni a nawa fagen ina son in yi abin da ni ma zan burge ka yadda ka dinga burge ni lokuta zuwa lokuta. Me kake da buƙata a gurina in maka shi? Ko kuma kana da wata buƙata can gefe, faɗa min ita zan cire maka wannan matsalar. Insha Allah.
Ai Alhaji, alhamdulillah. Yanayin yadda aka ɗauke ni aiki ma ake biya na albashi yadda ya kamata. Shi ma abin godiya ne, bana buƙatar komai.
Albashi ai haƙƙinka ne. Ai ba za a taɓa ci maka albashi ba kuma a ci maka haƙƙi, a'a. Ai sai dai a baka a kan lokaci kuma ba tare da giɓi ba. Faɗi wata buƙatar.
Alhaji, ka san kamar yadda na faɗa maka cewa ni maraya ne. Ba ni da uwa haka ba ni da uba. Ba kuma wani shaƙiƙin ɗan uwa da zan ce zan je in gaishe shi ko in je in duba shi. Hakan ce ma baka taɓa jin na roƙi ka bani damar in je gida in gaida iyayena ba. Sai dai kawai alfarmar da zan roƙa guda ɗaya ce, kamar yadda iyayen na suka buƙata idan har Allah ya ɗauki ransu, in dinga ziyartar kabarinsu duk lokacin da na samu dama. To shine kawai nake so a bani dama duk ranar Juma'a in dinga zuwa ina addu'a a kabarin iyayena.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta musu. Kowa na nan ne. Dukkan mu za mu rasu. Sai dai Allah ya sa mu cika da imani. To malam din tunda kana ta goce-goce, ni bara in samu ba ka da budurwa ne da kuka fahimci junanku? In kuka yi magana ta aure, ni kuma in shiga ciki domin a ƙare magana gaba ɗaya? Yaya dai? Me ya faru kuwa?
A babu komai. Kawai da Alhaji na tuna da wata da Allah ya sa muka fahimci juna har Allah ya sa an kusa bikin kuma sai aka samu matsala.
Matsala? Wace irin matsala?
Rasuwa ta yi. Na san kuma ba zan sake ganin ta ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai, ba komai. Ai, ina roƙon Allah, Allah ya baka madadinta. Ka yi haƙuri kuma. Ni ma irin wannan matsalar ta taɓa faruwa da ni a baya kaɗan. Amma duk abin da ya farko dama zai yi ƙarshe ai. Eh, Ba komai, Allah zai baka madadinta. Kada ka damu. Ba damuwa, je ka, za mu sake magana.
Abdul kenan. A har kullum ina ɗaukar kaina tamkar mata aure. Bana ɗaukar kaina a matsayin cewar ni budurwa ce. Kuma ina son dan Allah ka daina irin wa'innan maganganun. Saboda ni da kai mun zama tamkar miji da mata, haka nake ji. Abin da ya rage kawai a shafa fatiha. An kawo kuɗi, an sa rana. To kuma me kake ci na baka yana zuba?
In abin da nake jira, in na ga an ɗaura aure an kai ki ɗakina, shine kawai abin da nake jira. Kin san fa ana cewa a bar ya huce shi yake kawo rabon wani. To ni ma so ke in barin ya huce rabon wani ya shigo? A ba zai yiwu ba.
To ai rabon kwaɗo baya hawa sama.
Ya hau wannan rabon sai ya faɗi.
Mijina kenan. Ina ji a jikina idan Allah ya sa muka yi auren nan, to insha Allahu 'yan biyu za mu haifa ni da kai.
Kai, ai ko tunanina da naki ya so ya zamto iri ɗaya. Ni ma kam so nake idan mun yi aure ki haifa mana ƴan biyu, amma fa ni wake da shinkafa nake so. Kada ki haifa min wake zalla kuma shinkafa zalla. Kin gane?
In ce wani abu.
A ba sai kin ce ba, na gane.
Au, na manta Anti Jamila za ta zo gida haihuwa. Kuma idan ta zo ba ta tafi ba har sai ta haihu. Don haka yanzu tashi zan yi in je in ci gaba da gyara mata ɗakin da za ta sauka, daman ina cikin gyaran na taho.
To ai kin san aikinmu na direbobi, kuma na faɗa miki cewa ni aiki na a wannan gidan kawai in na ɗauki mota zan kai yara makaranta, in suka tashi kuma in je in ɗauko su. Amma duk ranar da na tashi na tabbatar da yaran ba za su je makaranta ba, ajiye mukullin nake kawai in shiga harkokina. Musamman ma da na tabbatar da cewa idan na ajiye mukullin zan zo in ga tauraruwar mata.
Abdul kenan. Ni ma ina nan dai ina ta maka addu'a. Allah Ubangiji ya canza maka aikin da ya fi wannan, wanda mu ma za mu samu motar nan taka ta kanka, ka huta da kai wasu ana biyan ka. Abdul, insha Allahu na tabbata Allah zai musanya maka da mafificin alkhairi.
Farida, wallahi da za ki bincika zuciyata, ko in ce da wani ɗan adam yana iya kallon abin da ke cikin zuciyar ɗan adam, da za ki sha mamaki. Da mutum ɗan adam zai iya raba ransa guda biyu, ya ɗauki rabi ya ba wani rabi. Farida, zan ɗauki rabin raina in ƙara miki. Ki ƙara da naki ran domin kawai ki ci gaba da rayuwa mai amfani.
Abdul, da za a waye gari a ranar gobe alƙiyama a ce aljanna ta mutum ɗaya ta rage kuma muna tare ni da kai, to da Abdul zan iya haƙura kai ka shiga. Ni kuwa na san Allah ba zai taɓar da ni ba saboda irin son da nake maka Abdul. Abdul, ina son ka so ba zan iya misalta shi da komai ba Abdul, son da nake maka.
Ah, ai gaskiya ne Farida. Wallahi daga rana irin ta yau, ko in ce daga wannan lokacin, ba zan kuma jayayya da ke ko in ce musu akan ƙaunar da yake mun ba. Waɗannan furtan naki, ko in ce waɗannan kalaman naki ma sun wadatar.
Abdul kenan. Ah? Kaga Umma ce take kira na a waya. Maybe anti ta haihu. Hala Umma.
Wallahi kin san tun da cikin nan nawa ya ƙara tsufa. Haka kawai sai gaba na ya tafi.
Anti, me yake faruwa?
Kin Kin san me ciki dama a kafa ɗaya a duniya ɗaya a lahira. Shi yasa ni dama na roƙe shi ma na ce dan Allah ya banni na je gida na aihu, kin ga in ma mutuwa ce gara ka mutu a cinye iyayenka, shi kuma mijinka ya zo ya sa ka a kabari.
Kai anti, dan Allah ki daina faɗin haka, kin san bana son marabu. Ki daina cewa zaki mutu ba anti, dan Allah.
To Farida, ai duk wanda aka halitta a duniya, duk mai rai ai mamaci ne. Tunda Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, to babu wanda zai rage a duniya. Duk wanda aka halitta to sai ya mutu. Mu dai fatan mu Allah ya sa mu cika da imani, ko ba gaskiya ba?
Haka ne anti, amma ni na riga na shaƙu da ke, ke ma kin san ni ba zan yi rabuwa da ke ba.
Farida ta kenan, karki damu, ba komai.
Komai nawa, ki yin komai, ki yin
Karki damu, insha Allah ba ma abin da zai faru, kawai dai kin san da yanayin rayuwa, ko ba haka ba? Gara duk mutum ya dinga yana tunanin mutuwa, sai kiga ka zauna lafiya a rayuwar nan.
Ki daina cewa zaki mutu ba anti, dan Allah.
Karki damu, kin ga san da kike min ko in na mutu, dan na san duk abin da zan haifa zaki mai riƙo mai kyau kamar ke kika haifa. Duk sanda kike min sai ki ɗauka sai ki ɗora ma bebin, kin ga sai shi ma kiga kin so shi sosai.
To anti, amma ai shi ban gan shi ba, ke ko da yaushe muna tare tun ina ƴan mai tsitsiya ta fa ba abin da baki min anti.
Wanka ki mun, amai ki mun, kashi duka. To Ubangiji Allah.
Anti. Anti.
Na'am Talatu.
Ki yi haƙuri anti. Na ga kwana biyu duk kin yawaita tunani. Anti, kada hakan ya zama miki matsala fa.
Talatu, tunani ya zama dole a gare ni. Kuma ina ganin jarabtar da Ubangiji ya min kenan ta wannan yawan tunanin da nake. Amma ina nan ina gaya wa Allah. Na san insha Allahu Allah zai yaye min. Allah zai fitar da ni daga wannan halin da nake ciki.
Amin anti. Dama cewa ne zan kai wa direba abincin shi. Da wani kalar lemo zan haɗa masa?
Eh, ki je ki duba duk wanda ya dace sai ki ɗauka ki bashi kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, na ga kai ma tunaninka ya cika yawa. Sai ka ce mace.
Talatu, sannu da zuwa. Talatu, ai ba mace ba. Dukkanin wani mutum mai numfashi ai dole ya yi tunani in dai mai hankali ne. Kuma ni a iya tunanina ma tunani da ke gani shine ƙaddara ta. Sai dai ina addu'a Ubangiji kai Allah kawo min sauƙi.
Amin. Ga abincin nan. Idan ka gama sai ka aika da food flask ɗin sama saboda zan yi wanke-wanke, ba zan samu damar saukowa ba.
Insha Allah in mun gama ma zan ƙwanƙwasa falon ki karɓa. Na gode.
Abdul.
Inna.
Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi.
To alhamdulillah. Wato malam ka yi namijin ƙoƙari. Amma ban kyauta ba da na ɗauki almakashi na datsa hijabin da ke tsakanin wannan masoya guda biyu. Ban kyauta ba. Wannan ya ƙara tabbatar min da cewar malam kai mutumin kirki ne wanda ya samu tarbiyya ta gari. Da har ka riƙi mahaifan Farida tamkar su suka haife ka. Duk maganar da suka gaya maka, ka bi ta ba tare da jayayya ba. Allah ya maka albarka. Wannan shaƙuwar taku ta yi ƙarfin da bai kamata a ce wani ya zo ya raba ku ba. To amma mutum yana nashi, Allah na nashi, gashi kun zo kun ƙara haɗuwa.
Wallahi ba na yi ba ne da gangan.
Malam ba kai min laifin komai ba. Idan ma har ka yi min wani abu tun haɗuwata da kai, to wallahi na yafe maka. Kuma Farida, yarinya ce ke mai tarbiyya. Hankalinki na yaba da shi. Na zauna da ke lafiya a cikin gidan nan. Na san duk irin abubuwan da kike yi kin yi ne saboda darajar mahaifanki da suka yi da kuma zaɓin da suka yi miki. Allah ya saka miki da alheri. Wato tun lokacin da muka yi aure da ita Malam Ibrahim, har maganar da nake maka yau, wani al'amari na zamantakewa aure bai taɓa shiga tsakanina da ita ba. Saboda babu soyayya tsakaninmu. Amma daga yau, Farida, ki koma gida na sake ki saki ɗaya. Ban sake ki domin ba na son ki ba. A'a, na sake ki ne saboda ki idda idan kika gama ku yi aure da malam. Kuma insha Allahu, tun daga farkon har ƙarshen biki da sadaki duk na ɗau nauyi. Kuma ba zan taɓa rabuwa da ku ba. Hasali ma za ku zauna a ƙarƙashina. Malam, za ka tashi daga driver. Na san ka yi makaranta da takardunka a ajiye, amma rashin samun ɗaurin gindi shi ya sa baka samu aiki ba. Har kake tuƙau, to ta kau, za ka komo ofis ɗina. Kuma ina so ka riƙe min ƙanwata hannu biyu. Farida na jiyo kanki. Abin da nake so da ke buƙata ce guda ɗaya. Ina so ki riƙe min ɗana tamkar ke kika haife shi. Kuma ki sani duk wata buƙatar ki na ɗauke miki. Duk abin da kike so a rayuwa nuna shi da baki kawai, kar ki magana. Ya zo hannunki, an gama. Na ɗauke ki tamkar wadda muka fito ciki ɗaya da ita, ƙanwata kenan.
In Allah ya so ya yarda zan kula maka ɗanka kamar ni na haife shi. Na gode Alhaji. Na gode.
Ni ke da godiya. Allah ya ƙara haɗa danƙon soyayya tsakaninku. Don Allah ka riƙe min ita amana. Kana ji?